Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Gwamnatin Venezuela ta ƙara ƙaimi wajen daƙile 'yan adawa bayan cire shugaban ƙasar Nicolas Maduro, inda 'yan sanda ɗauke da makamai ke ta sintiri kan titunan Caracas. Ministan Shari'a Diosdado Cabello ya wallafa wasu hotuna a jiya Litinin wanda aka gan shi tare da wasu jami'an tsaro. Wasu mayaƙan sa kai da ke aiki bisa umarnin gwamnati na ta bin unguwanni suna daƙile duk wani murna da jama'a ke nunawa kan harin da Amurka ta kai.
The Union of Journalists and Media Workers say at least 14 journalists.
Wakilar BBC ta ce ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar ta ce an tsare 'yan jarida akalla 14 a jiya Litinin, sai ta ce an sako dukkaninsu, ɗaya daga cikinsu kuma an kore shi daga ƙasar. Jagorar adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta ce cire Nicolas Maduro da dakarun Amurka na musamman suka yi wani muhimmin mataki ne ga samun 'yanci da walwala a ƙasar. Sai dai ta kuma ce shugaban riƙo Delcy Rodriguez na daga cikin manyan masu kitsa cin hanci da safarar ƙwayoyi da azabtarwa da ake yi a ƙarƙashin gwamnatin Maduro. Ms. Machado ta nuna goyon bayanta ga shugaba Trump, duk da dai ya ƙi goya mata baya ta zama sabuwar shugabar Venezuela.
President Trump claims she doesn't have enough support.
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ya ikirarin cewa ba ta da isasshen goyon baya da ko kuma mutunci a Venezuela da za ta iya jagorantar ƙasar. Aƙalla mutum uku ne suka mutu a Aleppo da ke arewacin Siriya bayan gama tsakanin jami'an gwamnati da ƙungiyar mayaƙan sa kai ta Kurdawa SDF. Bangarorin biyu sun ɗaura wa juna laifin tayar da rikicin. Kafar yada labarai ta Siriya ta ce fararen hula biyu na daga cikin waɗanda suka mutu bayan da ƙungiyar SDF ta sanya bam a rukunin wasu gidaje. SDF ɗin ta ce wasu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da gwamnatin Siriya ne suka kai hari wani unguwa da ke Aleppo wanda ya sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky na tattaunawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron a fadar Elysee gabanin tattaunawar da zai yi da ƙasashen ƙawayen Ukraine domin tattauna batun zaman lafiya da Rasha. Shugabannin ƙasashe da wakilai da ƙasashe akalla 30 ne za su halarci ganawar da za a yi a Paris, ciki har da wakilin Trump Steve Witkoff da sirikin shi Jared Kushner.
What senior Ukrainian and European figures want to discuss.
Wakilin BBC ya ce abubuwan da manyan jami'an Ukraine da na ƙasashen Turai ke so su tattauna a kai shine su ne kwararan alkawuran tsaro domin tabbatar da Rasha bata ƙara mamayar Ukraine ba, kuma Amurka suke so ta bayar da wannan tabbacin. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya kai ziyara ƙasar Somaliland a karon farko tun bayan da gwamnatin Isra'ila ta amince da yankin a matsayin mai 'yancin kai. Ana sa ran Mr. Sa'ar zai gana da shugaban Somaliland Abdulrahman Abdullahi Iro tare da yin rangadin tashar jirgin ruwa ta Berbera da ke gabar Bahar Maliya. Isra'ila ta sha suka daga wasu ƙasashen Afirka da na Larabawa a watan da ya gabata bayan da ta amince da 'yancin Somaliland a hukumance. Somaliland ta musanta rahotannin cewa ta amince da karɓar Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu da batun kafa sansanin sojin Isra'ila a ƙasar da kuma shiga yarjejeniyar Abraham kafin Isra'ila ta amince da ita a matsayin mai 'yancin kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Jagorar 'yan adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta ce tana son koma ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Ta soki shugaban Rico Delcy Rodriguez, wadda ta kira daga ɗaya daga cikin masu kitsa cin hanci da rashawa da safarar ƙwaya a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A karon farko tun bayan harin da Amurka ta kai a Venezuela, Maria Corina Machado ta yi jawabinta a kafar talabijin ta Fox News, inda take goyon bayan matakin na shugaba Trump, duk da cewa ƙarshen makon da ya gabata ya bayyana rashin goyon bayan Machado ta zama sabuwar shugabar ƙasar, wadda kwanan nan ta samu lambar Nobel ta zaman lafiya. Duk da haka, ta yabi matakin shugaban na Amurka na kama Maduro da kuma shirin gurfanar da shi a Amurka, abinda Machado ke cewa muddin aka gudanar da sahihin zaɓe, labudda jam'iyyar ta ce za ta yi nasara da kashi 90 cikin 100 na yawan ƙuri'un da za a kaɗa.
Sai dai ta ce har kawo yanzu ba ta tattauna komai da shugaba Trump ba tun daga ranar 10 ga watan Oktoba, doko da shugaba Trump ga alama yana da tasa manufa ta daban. Shugaban na Amurka dai ya bayyana cewa ƙasarsa ce za ta tafiyar da lamura a Venezuela, sai dai ga zahirin abin da ke wakana a ƙasar ya nuna Venezuela ce ke kiɗanta da rawarta. Bayan rantsar da mataimakiyar shugaban ƙasar Delcy Rodriguez a jiya, shugaba Trump ya so mu nuna mata yatsa, inda ya aike da saƙon cewa za ta iya fuskantar fiye da abin da ya samu Maduro muddin ta kauce hanya. A ɓangare ɗaya kuma, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matakin Amurka na kai hari Venezuela ya saɓa dokokin kare 'yancin ƙasa da ƙasa.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga arewa maso gabashin ƙasar sun ce akalla sojoji tara aka kashe, wasu da dama sun jikkata bayan kwambar motocinsu ta taka wani bam a kan titi cikin jihar Borno. Fashewar ta faru ne a ranar Lahadi a kusa da ƙauyen Bindudul da ke dab da Kareto a cikin ƙaramar hukumar Moba, yayin da dakarun ke kan hanyar su ta wato ke hanyar zuwa Damasak daga birnin Maiduguri. Kawo yanzu dai rundunar sojin Najeriya bata ce uffan akan harin ba. Ga Habiba Adamu da ci gaban fassarar rahoton Chris Ewokor.
Harin ya faru ne a wani yanki da aka san mayaka masu alaka da ƙungiyar ISWAP na gudanar da harkokinsu. Ko da yake shi ma tsagin Boko Haram na da sauran ƙarfinsa a yankin. Rahotanni sun nuna cewa masu ikirarin jihadi sun dasa abubuwan fashewa a kan hanya kafin kuma su buɗe wuta. Wata mota mai silke a cikin kwambar sojojin ta yi kaca-kaca, sannan kuma aka kaure da barin wuta a wani abu da mutanen yankin suka bayyana da irin harin kwanton ɓauna da 'yan da ƙayar bayan suka saba yi. Titin Maiduguri zuwa Kareto da ya dangana da Damasak ya sha fuskantar har-haren dasa nakiya da kuma kwanton ɓauna a shingayen bincike tsawon fiye da shekara 2, lamarin da ke nuni da ƙoƙarin 'yan tayar da ƙayar bayan na katse zirga-zirgar sojoji da harkokin kasuwanci a wannan muhimmiyar hanya.
A gaida Habiba Adamu. To masana sun fara tsokaci kan matakin tarayyar Afirka na sabunta wa'adin rundunar haɗin gwiwar ƙasashen tafkin Chadi mai yaƙi da Boko Haram tsawon watanni 12. AU ta ce tana sane da ƙalubalen ayyukan jin kai da ake fama da shi a wannan yankin, baya ga batun sauyin yanayi da tarwatsewar ɗumbin jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ta sanar da cewa bayan sabunta wa'adin, rundunar haɗaka za ta soma aiki gadan-gadan daga ranar 1 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2025 zuwa ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2027, shekara ɗaya kenan. Dr. Dominic Francois masani ne ta fannin tsaro a yankin Sahel da tafkin Chadi. Ga yadda yake kallon wannan lamari.
Wa'adi da aka ƙara ma wannan runduna ta kogin Chadi. Ai dama African Union tana bayan wannan aiki na yaƙi da ta'addanci da ake yi a kogin Chad. Yanzu lalle wanga sabon salo abu ne wanda ya kamata a yi tasiri dama, don kasan yaƙi a Afirka ta'addanci dai kaga tun aka ɗan fara shi musamman a ƙasashe a kogin Chadi, Sahel da wasu gungu na Afirka, kaga duk inda dai abin ya ci gaba musamman 'yan Afirka ne tsakaninsu.
Na kuma tambaye shi yadda yake ganin irin tasirin da wannan rundunar haɗaka ta yi a yankin na tafkin Chadi wajen takaddama da ta'addanci.
Yanda yaƙi da ta'addanci aka samu ci gaba gare shi a wani lokaci, zan cewa tsakanin shekara 2015 har zuwa shekara 2023 zuwa 24 a kogin Chadi, lalle an samu ci gaba. Amma matsala abin da yasa kaga wasu ƙasashe musamman Chadi, ƙasar Niger da suka ɗan rage, musamman ƙasar Niger da ta fita daga cikin wannan, da Chadi ita ma da bata ba abin ƙarfi ba, kaga duka wannan ci gaba da aka samu sai aka gani kuwa abin ya so ya sha ruwa. Da yanzu in ka ba ka gani harin da ake yawan kawowa a yanzu ya ɗaya kamari fiye da shekara 3 da suka wuce.
To ko me wannan rundunar haɗaka ke buƙata a yanzu domin ci gaba da samun nasarorin da ake ganin ta samu a baya wajen takaddama da 'yan bindiga?
Shi wannan yaƙi da ta'addanci yana buƙatar abubuwa da yawa, ba ƙarfin bindiga ba ne kaɗai, ba ƙarfin soji ba ne kaɗai. Kaga dole sai da sa'o'i wannan musamman ba na ƙarfin soji ba ne, ya kamata ya aiki da rahoto da ake ba da, ya kamata ya aiki da duka abin da ya kamata a samu ci gaba. Aikin agaji shi ma yana da matsala a yi shi a cikin wannan kogin Chadi domin 'yan ta'adda suna ci gaba suna kawo hari. Ga gani lalle wannan abin abu ne wanda ya kamata African Union ta ci gaba da yi, musamman ba kogin Chadi ba kaɗai, hada Sahel da wasu ƙasashe na Afirka wanda suke da matsala a yanzu.
Daga ɓangaren ƙasashen ƙungiyar, ko me ya kamata su yi gadan-gadan na kansu domin nasara da ta'addanci a yankin ta tabbata?
Ga abin da Dr. Dominic ke cewa.
Ya kamata ƙasashen da ke yaƙi da wannan ta'addancin su sami yarda tsakaninsu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata kuma duka waɗannan ƙasashen ba zancen yarda ba kawai, ya kamata hayo suna ɗora joint operation, suna aiki tare. Ma'amala tsakanin wannan ƙasashen wanda suke cikin kogin Chadi da wasu ma na Afirka watakila wanda za su zuwa su taimaka. Duka ya kamata a yi magana ɗaya, a yi aiki tsakani da Allah domin a samu a ciwo kan wannan matsala ta ta'addanci. Shi ta'addanci ƙarin bindiga shi kaɗai bai, dole sai an gama da wasu abubuwa, musamman aikoki na ci gaba.
Rundunar haɗakar ta MNJTF a yanzu dai ta ƙunshi ƙasashen Benin, Kamaru, Chadi, Najeriya. Tun dai a watan Maris na shekara ta 2025 ne ƙasar jamhuriyar Nijar ta fice daga cikin ƙasashen ƙungiyar. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To bari mu nufi makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari jihar Tilaberi, inda suka kashe shugaban gundumar wato Torodi, Kaftin Sa'idu Mali, tare da iyalansa baki ɗaya. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun fito ne daga Torodi kuma sun ƙone gidan shugaban kafin su tsere da wasu manyan motocin yaƙi da kuma wasu fursunoni biyu da aka tsare su a gidan yaron garin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun ɓullar wannan mummunan labarin, al'ummar ƙasar ta Nijar ke ta zulumi da nuna alhini akan mutuwar shugaban gundumar ta Torodi, Kaftan Saidu Mali, tare da iyalansa da suka hada da matarsa da 'ya'yansa huɗu a harin da masu da'awar jihadi suka kai a gidansa cikin daren Lahadi 4 ga watan Janairu wayewar Litinin 5 ga watan, kamar yadda wata majiya ta kusa da tsaron ƙasar ta tabbatar mana. Maharan sun kai harin a gidansa da ke da tsaro sosai kafin su banka masa wuta. Sun kuma kama wasu motoci guda uku na jami'an tsaron yayin da suke tserewa zuwa yamma. Sun kuma yi nasarar kuɓutar da wasu 'yan uwansu biyu da ake tsare da su a gidan yarin garin Torodi. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa da ta hito daga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sai dai kuma wata sanarwa da aka danganta da sarkin Torodi na kira ga al'ummar yankin da su halarci jana'izar mamatan da za a yi yau kinnan a Yamai. Mai tazarar kilomita 55 da birnin Yamai, Torodi ne babban gari.